Compulsive disorder, wacce ita ma wata cuta ce ta damuwa, mutum ya zauna ta tunanin abin da yake damun shi, ya ta tunanin abin da yake damun shi, ya ƙi ya manta. To tambayar mu ta yau kuma ta zo ne daga Ahmad Dauda, wanda yake cewa wai shi me yake kawo haka kawai mutum ya dinga ramewa? Kuma kun ga yayi magana rama, kun ga na zana kayan hanji ko? To me yake kawo ƙiba ma da har rashin ƙibar, wato rama, take samuwa? To shi ƙiba ko samun ɗan kumari na jikin mutum yana samuwa ne idan mutum ya ci abinci. To abincin da ya ci idan ya shiga cikin baki haka, ya taho ya taho ya taho ya shiga cikin tumbi, ana markaɗa shi. Idan an markaɗa shi zuwa wani mataki, zai shiga cikin ƙaramin hanji. A nan ma ana ci gaba da markaɗa shi. Akwai gurin da zai zo kuma sai a fara zuƙe shi, a zuƙe shi, sai a shigar da shi cikin jijiyar jini, wanda daga jijiyar jini za ta kai wa hanta ta tace, ta ware mai amfani, ta ware mara amfani. Sauran jiki sai a tura musu inda suke buƙatar abincin. To idan ya yi ragowa, ma'ana ka ci fiye da abin da jikinka yake buƙata, sai ya zamanto kuma a ce ma abincin da ka ci irin abubuwa ne waɗanda suka danganci irin su kitse da haka da su carbohydrate, to sai ya zamanto sai a ɗebe wannan abin da ya ragowa, sai a ajiye ma shi. Wato kaga jikinka ma fa yana da adani fa. To sai adana maka wannan abincin da ka ci yawa wanda jikinka baya buƙata, sai a adana ma shi. To yawanci akan adana shi ne a matsayin kitse. To wannan kitsen yawanci shine zaka ga mutum ya zamanto jikinsa yana da ƙiba, wanda zuwa gaba kuma idan ya shiga lokacin kuma da babu abincin, sai ya zamanto ana rarrikaɗo wannan kitsen da aka ajiye masa a ma'ajiya, sai ka ga mutum yana ɗan rage kumari ko rage ƙiba. To kenan abubuwan da za su iya jawo mutum ya dinga rage ƙiba haka kawai sun haɗa da abubuwan da za su rage maka shigar abinci ciki, ɗaya kenan, ko kuma waɗanda za su rage maka matsala ta wajen markaɗa abinci ko shigar abinci cikin jini, ko kuma matsalolin da za su idan an shiga cikin jinin ba za a iya amfani da shi ba, ko matsalolin da za su hana ajiye maka abincin a cikin jikinka, ko kuma wasu matsalolin da suke tatse amfanin abincin naka, maimakon ƙwayoyin halittarka su samu sai su su tatse abincin, irin su wanda za mu bayani a zuwa gaba, irin su kansa kenan. To idan muka koma abubuwan da za su hana shigar abinci cikin bakinka, sun haɗa da damuwa. Wato idan kana cikin damuwa irin kamar irin cututtukan su anxiety haka, irin su depression haka, ko irin wanda muke kira da, ko irin wata cuta da muke kira da OCD, wato oppressive compulsive disorder, wacce ita ma wata cuta ce ta damuwa, mutum ya zauna ta tunanin abin da yake damun shi, ya ta tunanin abin da yake damun shi, ya ƙi ya manta. Ko kuma matsaloli irin wanda ya danganci haƙori ko harshe ko maƙogwaro, wanda dai zai hana abincin ya shiga cikin bakinka. Sai kuma matsalolin hana markaɗa abinci ko kuma shigewar abinci a cikin hanjinka, wato irin su celiac disease da irin su irritable bowel syndrome, IBS kenan. Sai kuma wasu cututtukan da za su hana shigar da abincin cikin jininka ko yawo da shi a cikin jinin naka, ko hana ajiyarsa a cikin jikinka ta yadda zai baka ƙiba ya baka kumari, kamar irin su ciwon siga nau'i na biyu, irin su wata cuta da muke kira overactive thyroid, da irin su matsalar zuciya, wato heart failure. Sai kuma matsala ta ƙarshe, wato waɗanda su kuma abincin ya shiga, an markaɗa shi, ya shiga cikin jini, to amma su suke zuƙe amfanin cikin abincin, maimakon ƙwayoyin halittar ka su ci, in yayi ragowa adana ma shi a matsayin yadda zai ƙara ma kumari, sai zamanto sun zuƙe, sun zuƙe, sun zuƙe, sun cinye. Su ne kamar irin su cutar kansa. To kaga kenan abokina, babbar shawarar da zan baka a nan shine ka ɗauki ƙafa ka tafi asibiti ka ga likita. Na gode.